Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga Jamhuriyar Nijar. Garin Maraɗi da ke Jamhuriyar Nijar, mutanen ciki sun fara kokawa yayin da suke fama da matsananciyar yunwa da faman wahalar rayuwa tun bayan da ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Mali da Burkina Faso suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV, wadda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni waɗanda babu yaudara ko ƙarya a cikin su. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan bidiyo domin jin zazzafan labarin da muka zo muku da shi. Mutanen garin Maraɗi da ke Jamhuriyar Nijar sun fara kokawa da matsin rayuwa da fama da yunwa yadda suke ciki a cikin wannan lokaci, domin kuwa tun bayan da ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka fice daga ƙungiyar ECOWAS, wannan gari ke fama da matsin rayuwa, domin kuwa sun ce sun fara gajiya da mulkin sojin da ke faruwa a cikin ƙasar. A kwanakin baya ne dai ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka fice daga ƙungiyar ECOWAS, yayin da 'yan cikin ƙasashen guda uku suka fara celebration da murnar ganin ci gaba. Sai dai kuma jim kaɗan bayan faruwa haka, sai mutanen garin Maraɗi suka fara kokawa da matsananciyar yunwa da suke ciki, domin kuwa sun ce tun bayan da waɗannan ƙasashe suka fita daga ƙungiyar ta ECOWAS suka fara shiga matsin rayuwa, domin kuwa mulkin sojin da ke wakana yana matuƙar wahalar da su sama da mulkin da ya wakana na demokuraɗiyya, wato mulkin shugaba Muhammad Bazoum. Sai dai kuma ta ɓangaren shugaban ƙungiyar ta ECOWAS, wato shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya gargaɗi 'yan Nijar ɗin yayin da yake cewa duk abin da ya faru shugabanninsu ne suka jawo musu, domin kuwa ba ECOWAS ce ta fitar da su daga ƙungiyar ba, su ne suka je suka fita daga ƙungiyar, yayin da ƙasashen uku suka haɗe kawunansu suka ƙirƙiri ƙungiya wadda suke kira AES. Ita dai wannan ƙungiya da ƙasashen uku da Nijar da Mali da Burkina Faso suka ƙirƙira, wadda suke kiranta AES, ƙungiya ce da suka ƙirƙire ta domin haɓaka tattalin arzikin ƙasashensu da kuma bawa kansu tsaro, domin kuwa ya kasance ba mulkin dimokuraɗiyya ake ba, tunda mulkin soji ne, dole su ƙirƙiri ƙungiyar da za ta kawo musu ci gaba a ƙasashensu. Sai dai kuma wasu yankunan suna ta kokawa da wahalar da suke sha a cikin waɗannan ƙasashe, yayin da garin Maraɗi suka bayyana cewar suna matuƙar shan wahalar samun abincin da za su ci, domin kuwa ko noma ba sa tsayawa su yi cikin kwanciyar hankali. Tabbas sun ce wannan mulki yana matuƙar gallaza musu, domin kuwa suna rasa abin da za su a bakin su, kuma sun ce babu yadda za a yi na ƙasa ya biyayya ga na sama in dai da yunwa a cikinsa. Daga ƙasar Mali ma irin wannan abu ya faru, domin kuwa su ma akwai ɓangarorin da suke kokawa da irin wahalar da suke sha, yayin da ƙasar Burkina Faso su ma suke ta kokawa da irin mulkin da suke faruwa a ƙasashen su yanzu. Sai dai kuma har yanzu shugaban ƙungiyar ta ECOWAS ya yi shiru da bakinsa, domin kuwa ya ce duk abin da ya faru shugabanninsu ne suka jawo musu. An sauraro, kada ku sha'afa, wannan na zuwa muku ne daga tashar ku mai farin jini, wato Hantsi Top TV, wanda ta saba kawo muku zafafan labarai da rahotanni. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato Hantsi Top TV.
Hantsi Top TV, gidan sahihan labarai. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu.